Kasuwar sayar da kayayyakin amfanin waya ne lamba ɗaya a yankina. Shi yasa duk lokacin da na taho sarin kaya, a kayayyakin Towa Power kaɗai nake gama sari na.
Kwarai da gaske, da kayan Towa Power kaɗai nika iya samun abokanan kasuwanci na farin ciki.
Ai ni tuni na daina amfani da wani abu idan ba na Towa Power ba. Saboda kafin na fara amfani da Towa Power, a kwana 3 sai in ci caja guda 5, amma yanzu ka ganta shekara 5 kenan. Ba dai in sai caja ba.
Kwarai da gaske, muna samar muku da kayayyakin Towa Power ne ta hanyar ƙwarewa daga ingantacciyar masarrafar da ke ƙasar China.
Bayan ratsa jihohi da kayayyakinmu na Towa Power suka yi a nan gida Najeriya, wanda muke da babban ofis ɗinmu number 123456 a Wunti Market da ke garin Bauchi.
Mun samu nasarar sake buɗe muku katafaren shagonmu a wannan babbar kasuwar Civic Ultra Modern Market Kano, shop number 19.
Sannan muna da shagon lamba 3 Boro House Bata wanda ke birnin Kano ga masu tsarin nau'in ko irin kaya na amfanin waya. Tun daga Nijar Republic, Maradi, Yamai, Agadas da Magaran, har da ma nan gida Najeriya. Kai tsaye za ku iya kira mu da wannan lambobin kamar haka.
Kayan Towa Power
su ne kaya mafi inganci.
Daga kamfanin Ramaniya Communication.
A yi kasuwanci cikin aminci.
Kai. Su ku ɓoye su.
Allah ka shi Allah.
Ka ajiye bindigan nan ko na kashe su duka.
Ci gaba da lura da mara lafiyan wanda na basu. Malam, ya aka yi haka?
Sunana SP Adam. Mun je dan wani operation ne, shine flashing din bindiga ya shiga idonta.
Okay, to let me see your ID card don na tabbatar da cewa kai jami'in ɗan sanda ne.
Eh to. Doctor, na gani fa kamar na bar ID card ɗin nan a office ko kuma ya faɗi hanya.
Ko mutuwa za ta yi, ba zan taɓa kulawa da ita ba, matuƙar in har baka bani shaidan cewa kai hukuma ba ne.
Kana son ka ce inda kanwan ka ce ko matarka, za ka ce ba za ka attending ɗinta ba? Za ka yi ne ko ba za ka yi ba?
Zan yi.
Kuma ina so ka sani, idan baka yi aikin ka yadda ya kamata ba, sai na bi ka duk inda ka shiga garin nan, sai na hallaka ka.
Ya haƙuri, zan yi.
Baya maza. Hello? Bala? Yawwa, kana ina ne da Allah?
Wane ne kai kuma daga ina kake kira?
Adam ne, Adam ne, Adam ne. Adam Ciroma. Eh, na canja number ne, na canja number ne. Ok, ina so kai sauri ka zo nan asibiti. Eh, wannan asibitin na State Locus ba, yawwa, yawwa. Ka gane, yawwa. A nan ne na kawo wannan yarinya wanda flash ɗin wutan bindiga ya shiga mata ido. Don Allah kai sauri ka zo ka sayar da zaka rubuta akan wannan issue din, don ka san yanzu ban da ID card, ban da komai. Mun ma samu matsala da daktan gaskiya sosai. Eh, ni ba za ka zo ka same ni ba gaskiya. Eh, da Allah ka lura da ita da Allah.
Ok sir. Amma sir, ka kula da kanka saboda yanzu haka neman ka ake.
Ok, na gode sosai, na gode kenan, na gode sosai.
Kuma na gode ma sosai sir da ka ceci wannan rai. Na san kai kaɗai ne za ka iya yi.
Bala kenan. Na gode da wannan information ɗin. Kai sauri ka zo dai kawai. Eh, zan kira ka. Thank you.
Ba damuwa sir. Na gode.
Hello, Inspector Bala.
Hello, sir.
Ya jikin nata? Kuma ina fatan ta faɗa maka inda gidan mijinta yake.
Eh, na samu na mata tambayoyi. Ta ce mun mijinta ya rasu lasi. A taƙaice dai yanzu bata da miji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka san abin da za a yi ne? Da Allah ka yi haƙuri ka ci gaba da kulawa da ita. Kuma zan tura maka kuɗi a wannan akauntun naka. Ka ci gaba da kulawa da ita. Idan ta warke, zan ci gaba da kulawa da ita har zuwa na tsawon wani lokaci kafin na ga yadda hali zai.
Ok, yayi sa. Eh, hakan yayi.
Dimba.
Mai gida.
Ba zan rantsa ba cikin daren nan, shi yasa ni kira ka nan. Dan in ji yaya aka yi. Wani ɗan iska ne, wani maƙiyinmu ne ya kai mana hari wajen da muke reno, ya tarwatsa mana waje cikin lokaci ƙanƙani. Waye wannan?
Mai gida, ni kaina tun da abun nan ya faru ban iya na yi bacci ba. Ina tunani ne ma sai ga kiranka ya shigo. Kuma batun wanda ya kai mana hari, mai gida, ni kaina ban san waye ba. Sai dai ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ya tabbatar min da cewa Adam shi ne ya kai hari wajen.
Ba an ce Adam ya bar aikin ɗan sanda ba? Waye ba shi dama har ya samu makamin da zai zo ya kawo mana hari wajen da muka daɗe muna reno, ya lalata mana a cikin lokaci ƙanƙani?
Tabbas Adam ya bar aikin ɗan sanda. Sai dai ka san mai gida, har yanzu akwai training na 'yan sanda a cikinsa. Don haka komai zai iya faruwa.
Tabbas Adam maƙiyinmu ne. Tun da yanzu baya aikin ɗan sanda, bai da makami a hannunsa, ya zama dole za mu san yadda za mu yi mu kau da shi a faɗin duniyar nan. Kasancewan Adam ina raye akwai hatsari a cikin harkokinmu da muke yi.
Dama mai gida, ina so in maka magana zuwa gobe da safe. Maganan kuɗin barista Salma ya kamata a cika mata kuɗi.
Demba, ina ganin ka san abin da kake yi, amma har yanzu na lura baka gama karanta ta ba. Har yanzu hankalina bai kwanta da ita ba ne. Shi yasa nake ta kokonto a kanta. Amma za mu ci gaba da zama da ita a matsayin baristan mu. Har sai hankalina ya kwanta da sannan za mu ɗauki kuɗin ta mu bata. Ko son Salma ya fara toshe maka ƙwaƙwalwa ne?
A'a.
Amma na yi mamakin jin wa'innan kalaman daga bakinka, Alhaji.
Assalamu alaikum. Sunana Tanimu Akawu, jarumi a masana'antar Kano.
Sunana Haruna Talle Mai Fata, jarumi daga masana'antar Kannywood.
A koda yaushe Amro Pure Water shine zaɓi na kuma shine zaɓin iyalina.
Ba ni da ruwan da nake sha in banda Amro Table Water.
Pure Water Amro ruwa ne na gari kuma tsaftatacce. Pure Water Amro babu zartsi, babu rubuɗi, ba kuma wari. Don haka shi yasa hukumar NAFDAC ta yarda da Amro Pure Water.
Fiye watan Amro, wato nagari na kowa.
Ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka. Kamfaninmu na Amro Pure Water ina nan a Katako bayan Seminary.
Jos Plateau State.
Ba mu tsaya a nan ba, Amro Table Water muna da branches a jihar Bauchi, Gombe Road da ke Inkil.
Muna nan a Nangere Road, close to New Prison, Potiskum, Yobe State.
Ina tabbatar muku Pure Water Amro ba su da na biyu.
Amro Pure Water.
Na ji duk abin da ka faɗa, Alhaji, kuma na yi mamaki. Ashe har yanzu baka yarda da ni ba, duk irin gudunmawar da na bayar a cikin rayuwanka? Babu komai. Kawai yanzu ka bani sauran kuɗina da yake wajenka, ko kuma duniya ta ji.
Ba haka ba ne ba samu. Ba ki fahimci ni.
Alhaji kenan, ni kuwa na fahimce ka, ka bani sauran kuɗina. Domin ina shirin zuwa Dubai nan da sati ɗaya, da haka ka bani kuɗina zan tafi.
Kar ki damu barista. In Allah ya nan da kwana 3 zan saka miki kuɗin ki. To ke murmushi ma.
Har yanzu baka gama kunce idon ba ne? Ba ni ganin komai fa. Kar fa a ce na makance. Dakta, ba ni ganin komai fa.
Farida, ki yi haƙuri, ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara a cikin rayuwarki. Na yi iya bakin ƙoƙarina amma hakan ya ci tura. I'm sorry.
Dakta, wani irin ƙaddara kenan kake so ka ce min? Kana so ka ce min ba zan sake gani ba kenan a rayuwana? Kuma ina azzalumin da ya sanadiyyar makancewa na, wanda yana harba bindigansa ba tare da ya lura da idanuwana ba. Ani wannan jawo mun makantan da ya ma, da ya bari ma sun kashe ni. Domin da a ce na makance, gara a ce ma ba na raye a duniyan nan ya fi mun. Da irin wannan sabon rayuwa da na shiga na rashin ido. Kuma ba zan taɓa yafe mishi ba, Allah ya isa tsakanina da shi. Wayyo Allah, na shiga uku. Yanzu waye dai kula da ni? Maƙotan da suke kula da ni a asibitin nan ba lallai su ci gaba da kula da ni ba har ƙarshen rayuwata. Mai kula da ni iya mutum ɗaya ne, Yaya Habib, kuma shi ma sun kashe shi.
Ki kwantar da hankalinki Farida. Allah na tare da ki, kuma mu ma hukumar 'yan sanda muna tare da ki. Dakta, za mu iya tafiya?
Eh, ba matsala, za ku iya tafiya amma zan rubuta muku magunguna wanda za ta rinƙa sha lokaci zuwa lokaci. Yawwa.
Eh, ranka ya daɗe, an haɗa magana gobe da yamma ne za a je a harbe su. Insha Allah. Yes sir. Ba za a samu matsala ba insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala, yanzu wannan yarinyar ta makance? Kana ganin doktor nan ya aikin sa da ya dace kuwa? To yanzu ina kuka kai ta?
Wallahi sa na haɗa su da wasu sun kai ta gidansu.
Ita da wani a cikin gidan, da iyayenta take zama ko yaya?
Layi masalan kenan sa. Wanda suka kai ta sun ce ita kaɗai ne a gidan. Amma a yanda ta musu bayani ta ce za ta iya gane komai da ke cikin gidan.
Bala, za ka bani adres ɗin gidan. Sannan kuma don Allah ka yi ƙoƙari ka kiyaye kar ka ba ma kowa numba na. Wannan numban da ka ga nake da ita kai kaɗai ne kawai nake kira da wannan numban. Ka ji ko?
Shikenan sa, zan tura maka adres ɗinta ta waya insha Allah. Yawa sa, ina wannan bawan Allah da ka hana a harbe shi a firing squad ɗin?
Eh, ina jin ka. Wani abu ya faru da shi ne? Ko dai sun harbe shi ne?
A'a sa, ba harbe shi ba, amma ana shirin tafiya a harbe shi, saboda da kunne na na ji kwamandan suna waya da CP akan gobe da yamma za a tafi da shi. Wallahi sa, na san da har yanzu kana aiki da ka san duk yanda za a yi ka da wannan bawan Allah.
Wannan ba yarinyar nan ba ne Farida?
Na gani ita ne.
Wanda yanta ya kawo ta Habib reno gidan Alhaji.
Ita ne.
Ina gaya ma ko muna kama ta, ita za ta faɗa mana ko ma waye mana wannan yayi wannan kisa. Alhaji kuma ina gaya ma zai mana mummunan kyauta. Mu je mu je, ka gane. Direba, mu je mu je. ‘Yan mata, ina zuwa?
Ko kuma ku su waye?
Mu je mu dan bari in taimaka miki.
A'a, ba na so, ku je kawai, na gode.
Ina za ku kai ta? Oh, na ma gane fuskanka. So kuke ku kai ta gidan Alhaji Zannago? Wannan zalun mai gidan naku?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ba wanda zai cutar da ke ba ne. Su riga da sun gudu. Dama ina zaki je?
Dama dan je supermarket ne in ɗan yi shopping. Amma dai yanzu na haƙura, kawai gida dan tafi.
Ok, Allah sarki. ‘Yan iska ne kawai ga sandanki. Eh, kawai yanzu abin da za a yi, ki haƙuri mana mayar da ke gida, in yi so ni in je in siyo miki duk abin da kike buƙata sai in kawo miki a gida.
A'a malam, daga haɗuwa kawai sai ka fara wahala da ni.
Kar ki damu, kar ki damu, kar ki damu. Eh, ki haƙuri kin ji?
To malam, gashi baka san ni ba, daga haɗuwa sai wahala da ni. Sai dai kuma muryar ne kamar na taɓa jin irin shi.
Muryar nawa?
Eh.
Ke da yanzu dai mu je gida ko? Juya mu je gida.
To na gode. Na gode.
Ina gidan ba nisa.
Eh.
To shi kenan mu je.
Gaskiya gidan nan ya min kyau. Gidanki na da kyau sosai.
Gaskiya na gode. To zauna mana in ɗan kawo maka wani abu ka sha.
Ok, to ba damuwa. Yes.
Hankali dai ko?
An kawo maka wani abu sha.
A ki zauna kawai, ki zaman ki. Kar ki damu, yau na azumi. Ne so maybe nan da kwana 2 na da zan sha ruwa ko? Sun ce miki ki shirya min kayan dafe dafen ci.
Gashi har yanzu baka faɗa min sunanka ba. Ni dai sunana Farida.
Ok, Allah sarki. Suna na Garba, kuma na zama wannan gari ne.
Farida.
Ina mai gidan keke ko dai baya aiki a garin nan ne?
Allah sarki, yanzu shekara 1 kenan da rasuwansa. Abin da ya sa ma har yanzu nake zaune, ina jira ne gwamnati ta ɗan biya shi sauran kuɗaɗensa, sai in koma Jalingo saboda a can muke da zama.
Allah sarki. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ya huta.
Amin ya Allah.
Ya kamata da ki ƙoƙari kina kula da kanki. Domin fitan ki gaskiya yana da hatsari sosai.
Haka ne gaskiya kam, na gode sosai. Daman na yi magana da dadana akan za ta turo min ‘yarta Nafisa ta riƙa ɗan kula da ni kafin nan mu ga abin da Allah zai yi.
Na gaskiya wannan ya yi kyau sosai. Don gaskiya kina neman kulawa sosai. Yana da kyau sosai. Ni zan tafi. Zan iya dawowa anytime. Zan duba ki ko? Maybe gobe ko jibi. Ki kula da kanki ko?
Na gode.
Na gode sosai.
Na gode sosai.
To sai an jima ko?
Yawwa. Allah ya tsare.
Ke kira.
Hasina!
Zan kira ka. Mummy tana kira na. Zan kira, zan kira.
Zargin da muke wa Malam Bash yau ya tabbata ɓalo-ɓalo, na kama shi hannu dumu-dumu yana ƙoƙarin lalata tarbiyyar ɗaliba.
Besti, jiya ka hau TikTok kuwa?
Ni na hau TikTok kuwa. Na ga wannan 'yar South African tana live video kusan sintir na ganta.
Jahila ba a mata wuci. Wannan ita ce abin da na fi kewa idan na koma makaranta.
Yaya haka?
Kina da babban waya kuma kina bai kace wata 'yar ƙauye. In Allah yadda sai na yi arziki da ke.
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati. Ke da gani ke munafuka ne. Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.